Abu Ɗaya Muke So, Babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Don ran shi na kuma ɓaci. Dole ma ya maida ta gurin mahaifiyarta don ya gama fahimtar za ta iya yin lalacewar da ya fi haka. Ya fasa nuna mata halin shi, kawai zai tattara ta ne ya kai ta wurin mahaifiyarta. Ya gaji da ganin baƙin ciki. Dama can ta gama lalacewarta, kamar yacce Mami ta ce, yarinyar har ta san bin mata ba iya bin maza ba. Kiran Papa Hajiya ta yi ya zo ya ga halin da nake ciki. Kiran Uncle ta yi cikin damuwa ya yi mishi faɗa sosai, sannan ya sanya shi ya kai ni asibiti. A can aka samu na farfaɗo. Ina buɗe idanuwana na gan shi a kaina, ihu na saka tare da neman ƙwace hannuna zan gudu. Zuba min ido ya yi kafin ya dalla min harara. Bai ce komai ba har aka gama yi min, sannan ya riƙo ledar maganin da aka zuba min. Yana ki samu abin da zai min a wannan lokaci, yacce ko sunan namiji na ji sai na gudu. Tunda muka shiga motar nake kuka ƙasa-ƙasa, har muka isa wani hotel a bayan garin Riyadh. Nan ya kai ni. Tunda muka shiga gate ɗin na kalle shi cikin kuka na ce, "Me muka zo yi a nan? Don Allah ka maida ni gurin Hajiya. Wallahi ban taɓa zuwa irin gurin." Buɗe min baki na ya ciro wata 'yar ƙaramar gun. Haɗiye yawu na yi. "Ki share min wannan hawayen ko na harba kanki." Da sauri na goge sannan ya fita tare da sauke bindigar shi. Ya zo ya buɗe min ƙofa na fita. Kaina a sunkuye ina mai jin na tozarta. Har cikin hotel ɗin muka shiga. Bayan ya biya kuɗin ɗakin muka wuce. Tunda muka shiga na tsaya a bakin ƙofa ina kuka tare da roƙon shi don Allah kar ya min haka. Amma ina, zuciyar shi ta fi ƙarfin shi. Banɗaki ya shiga ya cire kayan shi tare da yin wanka ya fito ɗaure da towel. Da sauri na juya baya. Sau ɗaya na ga su Momi a tuɓe da wani mutum, shi ma don suna falo ne. Amma yau ni ce nake kallon Uncle babu kaya a jikin shi. Zuwa ya ta baya ya ɗauke ni cak don shi yana ganin ai na zama 'yar hannu. Gwara ya ƙarasa tunda babu abin da ba a yi da ni ba. Wani irin sheƙeƙen kuka na sake. Gadon ya kai ni sannan ya kashe wutar ɗakin. Tunda ya dire ni na hantsila can ina rawar sanyi. "Ki hauro nan kafin raina ya ɓaci sosai, munafuka. Ana ganin ki cikin hijab ashe cin amanar hijab kike. Yau zan nuna miki mazan da suke bin ki ba su iya gamsar da ke ba, tunda ke ma halin uwarki kika ɗauko. Zo nan." Shiru nai ina jin maganar shi kamar ana watsa min ruwa. Da yake ɗakin da duhu har ya sauko ta inda nake ya finciko ni zuwa gadon. Kuka na saka tare da roƙon shi. "Wallahi ban san komai ba, Allah shi ne shaidana. Ban taɓa aikata komai ba Uncle, don Allah ka yarda da ni." Cire min hijab ɗin yayi wanda yake ganin ya yi mishi shamaki da ni. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya ji hannun shi kan ƙuguna. A hankali ya janye hannunsa. Sam bai san dalilin da ya sa shi son ƙure Yumna ba, duk da kukan da yake ji tana yi ba wai ya gamsu ba ne. Duk abin da zai aikata ƙarshe dole shi ne zai aure ta. A hankali ya shiga zame min wando. Cak kukana ya tsaya sakamakon zuba mishi ido da nai. Don ina saman ƙirjin shi ne a sannu na ce mishi, "Uncle Ahmad Halwani, idan ka samu abin da kake so za ka kashe ni ko? Ni ma nake gurin Abbana na huta da kowa baya so na." "Ok, kenan kin san abin da zan nema a gurinki ko? Yumna, raba musu kanki kika yi. Kin lalata min rayuwa ko? To wallahi ko da ba zan kashe ki ba sai na bambanta miki tsakaninmu da sauran mazan da kika yi mu'amala da su." Cikin sauri ya birkita ni tare da janye towel ɗin da ya ɗaura a ƙugun shi. Take hakimar shi ta zuba a kan cinyata. Nan ya saka hannun shi ya cire min kayana. Wani irin tsaki ya ja lokacin da ya hango ina sanye da farin pant, wanda ya nuna alamar na saka always a ciki. Tsaki ya yi tare da janye min rigar jikina. Da ƙarfi ya tsinka min hannun bra ɗina. Riƙe hannunsa na yi ina kuka. Kunna wutar jikin gadon ya yi. Idanuwan shi ya sauka a kan pink nipples ɗina. Gashi ina kuka nonuwar suna shaking. Dancing suke kamar wanda ake kaɗa su. Haɗiye kukan ya yi lokaci guda ya ji wani irin yanayi ya kama shi. Hannun shi ya kai tare da shafa su. Wani irin daɗi ne ya kama shi. Yacce suka kasance soft and smooth. Shafar su yayi ya ji su so tender. Ga wani irin ɗumi da jikina ya ɗauka. Jikina ne ya ɗauki wani kyarma tare da fashewa da kuka. Janyo bindigar shi yayi ya ajiye min a gefen filo. Sannan ya shiga lasar wuyana zuwa ƙirjina. Lumshe idanuwa na yi tare da sake kuka a hankali. Kamar mahaukaci haka ya sussuce. Bakin shi ya kai kan nonuwar. Na sauke ajiyar zuciya ina ƙara miƙewa. Sakin nonuwar yake kamar bebin da ya shekara bai ci ba. Sosai yake lasar su tare da lasar wuyana. Duk ya rasa inda zai cusa kanshi. Wani daɗin bala'i yake ji.
Saboda jikin Baby Yumna yana ƙara rikita shi. Duk da bai ci ta ba amma ya yi imanin irin matan nan ne da ko za ka shekara kana cin su ba za ka taɓa ƙoshi da su ba, don da alamu za ta yi daɗin bala'i. Ga 'yan tender nonuwa masu daɗi da taushi kamar auduga. Saman ta ce ke da daɗi har ya soma hango wani irin daɗi zai ji idan ya shiga cikin pin ɗinta. Ai yana ganin ranar ba zai iya rayuwa mai tsayi ba sai a jikinta. Gabaki ɗaya ya gama kunnowa kanshi bala'i. Ga wata madarar daɗi da yake ɓarar da ita a tsakanin cinyoyina. Saka hannun shi ya tare da janye pant ɗin ya duba. Da gaske period nake. Jikin shi ne ya mutu. Don duk sai yake jin wani irin kunya amma shaiɗan ya yi mishi bugun gangar shi. Maida min pant ya yi cikin natsuwa. Sannan ya latsa cinyata ya shiga dirza min hakimar shi. Hannun shi yana kan ƙirjina yana wasa da nipples ɗin. Rufe bakinmu ya yi ya jefa min harshen shi cikin bakina tare da lalubar nawa. Wani irin tsotsar shi da ƙiyayyar shi ce take samun muhalli a zuciyata. Duk halin da nake ciki bai sanya shi fasa dirza min abin shi wanda nake da yaƙinin babba ce, domin na ji kaurinta a tsakanin laps ɗina. Da ya ga bai kai da biyan buƙatar shi ba shine da ya koma bakin ƙofar ya shiga buga min abu. Kuka nake ina ture shi domin ina jin abin sosai. Wani irin miƙa ya yi lokacin da ya buga na last ya kuwa zuba min ruwan shi mai mugun kauri da ɗumi a saman cinyoyina. Komawa kaina ya yi ya zuba min ido, ganin yacce nake wani irin kuka, duk da yana jin tausayina amma bai kai ga nuna min haka ba. Janyo ni ya yi jikin shi yana shafa bayana. Bai min magana ba amma ina kyautata zaton wai rarrashi na yake. Kuka na yi shi mara iyaka. Tsanar shi ta fi komai yawa a zuciyata. A hankali barci ya yi gaba da ni mai cike da zazzaɓi. Ƙara kallon fuska na yake yi cikin damuwa. Shafa fuskar shi ya yi cikin jin haushin kanshi. Wani ƙunci ne ya cika mishi zuciyar shi. Yana shafa bayana tare da yin tir da halin shi. Meye amfanin baɗi ba rai? Idan yana zargi ne minti nawa zai ɗaura auren ya tabbatar da hujja? Amma shaiɗan ya yi nasara a kan shi ya kawo 'yar aminin shi da ya ba shi amanarta ya zo zai kwana da ita. To na nawa kuma tunda ga shi nan ya yi abin da bai dace da ita ba? Duk daren ya ƙare kansa. Janye ni ya yi cikin natsuwa ya shiga banɗaki ya yi wanka. Sannan ya fito ya zo ya yi sallar nafila don bai taɓa kusantar zina ba sai yau. Ya jima yana neman yafiyar Ubangiji a kan kuskuren da ya tafka. Ƙarshe a resting chair ya kwana. Sanyin AC ne ya sanya shi ya koma gadon, ya sanya filo ya raba tsakaninmu. Amma ina, da sanyin asuba ya zo don ya haɗu da hadarin da ya taso, take na gungura na shige jikin shi, sosai na ɓoye fuskana a jikin shi, ina sauke ajiyar zuciya, shi ma ya gama mantawa da ni. Ruƙurƙune ni ya yi sosai muka kwana cikin jikin juna. Sabida ruwan da aka yi ban farka ba sai da hasken rana ya ratsa ta tsakanin labulen ya sauka a kan fuskar shi. Farkawa ya ga yacce na shige mishi like kitty 'yar bebin mage. Maida min gashina baya yayi, fuskana har yanzu bata dawo normal ba. Shafa fuska na yayi yana hura min iskar bakin shi. A hankali na buɗe manyan idanuwana a kan shi. Wani irin kallo na yi mishi wanda yake fitar da ƙiyayyar shi. Tsaki na ja tare da miƙewa, sam na manta da ciwon hannuna. Kawai na miƙe zaune. Ai da sauri na koma na kwanta don babu kaya a jikina ma. Zugi ƙirjina ke min tare da wani irin zafi. A hankali na kuma tashi. Wani kunya zan ji bayan abin da ya yi min jiya. Sai a lokacin na ga duk na ɓata jikina da jinin tare da ruwan da ya zuba min. A raina na yi Allah ya isa ya fi kwando dubu. Towel ɗin da yake side bed na ɗauka tare da sauka na ɗaura. Yana kallo na. Na sa kai zan wuce banɗaki ya sha gabana. Yumna, ɗago kai na yi na zuba mishi ido. Kafin na kau da kaina na fara magana a hankali. Ya ishe ka ko kana buƙatar ƙari? Domin ba don ina period ba zan so ka samu yacce kake so. Insha Allah kai ma sai an yi da 'yarka. Haɗa ni yayi da bango jikin shi na rawa, idanuwan shi na ƙara rinewa. Cikin zuciya da zafin rai na fara magana. Ga bindigar ka can ka yi min duk abin da ka ga ya yi maka. So what? Tun ban san ciwon kaina ba, na rasa ban san me yasa maza suke son su yi abin da kai da ni ba. Ba su samu damar da kai ka samu ba. Ka san mai yasa na ji yau na yi magana? Sabida wannan ita ce ƙaddarata. Na yarda da shi mai kyau ko mara kyau. Mahaifina ya samu shaidar tarbiyya na gari, bai taɓa yunƙurin cutar da wani ba. Wallahi da Abbana ne ba zai taɓa maka abin da ka yi mishi ba. Halwani da wanne kake son na ji? Da rashin soyayyar uwata ko da yunƙurin kashe ni da mahaifiyarka da matarka suke son su yi a kaina?
Wallahi idan Umar ba shegiya ya haife ni ba sai na bar gidanku. Na tsane ka. Daga zuciyata kalmar tsanarka take fitowa. Ba na ƙaunar na kalle ka. Ba na son na kuma jin numfashinka a kusa da ni. Ka je na barka da Allah sabida dukkanmu za mu koma gare shi. Idan jikina bai ishe ka ba zan kuma ƙara maka. Ka ci yacce ya yi maka. A cikin shekaru 8 zuwa 7 na ga yanayin rayuwa. Ban san idan ya taɓa min ba sai dai baki ɗaya na ɗauke wuta. Ban kuma sanin abin da ya faru ba, kawai na dai farka ne na ganni a ɗakin Hajiya tana zaune a kan abin sallah. A hankali na miƙe zaune. "A ina kuka kwana?" Ta wurgo min tambaya. Jikina ne ya ɗauki rawa, alamar rashin gaskiya ya bayyana ƙarara a kan fuskana. Sake maimaita min tambayar ta yi. Tsawa ta buga min wanda ya sanya ni durowa daga gadon, amma tsamin da hannuna ya yi ya hana ni taɓuka komai don kare kaina. "Ba za ki gaya min inda kuka kwana ba sai na zane ki." Tsoronta da kuma tsoron Allah ya sa ni sake bayanin da ban shirya ba, daidai shigowar shi ɗakin don ya duba ni. Tun da nake da Hajiya ina ganin ɓacin ranta amma ban taɓa gamo da na yau ba. Cikin fusata ta juya tana haki, ta nuna mishi ƙofar da sunan ya juya. Kasa motsi ya yi, ƙarshe ma sai takowa da ya yi zuwa gabanta ya zube a kan gwiwar shi. Ranta ya ɓaci sosai. "Wuce banɗaki, ga ni nan zuwa gare ki." Da sauri na shige jikina yana rawa. Juyawa ta yi kanshi ta yi ta faɗa tana gaya mashi magana masu zafi da ƙona rai. "Uwarka da matarka suna zaginta da kiranta karuwa. Ga shi ka ɗauki 'yar ƙaramar yarinya ka kai ta hotel har ka kwana da ita. Halwani, irin tarbiyyar da na baka kenan? Ba komai, insha Allah za ta koma gaban mahaifiyarta, tunda na yi iya ƙoƙarina ba ka gani ba. Gaggawar me kake da ba za ka iya jira ba? Je ka Allah ya shirya ka. Amma insha Allah wani sati za ta koma gurin uwarta tunda aure za ta yi." Tana gama faɗar haka ta juya abinta zuwa cikin banɗakin. Ta same ni tsaye a gefe haɗa ruwan ta yi, sannan ta ce min, "Me ya yi miki kuma ina ke miki ciwo?" Sunkuyar da kaina ne na kasa magana sai kukan da nake mata. Goge ƙwallarta ta yi tana kallon yacce jikina ke kirma. Riƙo hannuna ta yi ta zare min rigar jikina. Janyo kujera ta yi ta tura min. Sannan ta zuba wa bra ɗina da ya tsinke ido, ranta na ƙara ɓaci. A hankali ta cire min kayan tare da kau da kanta. Ta shiga min wankan ina kuka, a duk lokacin da ta taɓa min nonuwana sai na yi ƙara. Ga shi sun yi jajir kasancewar fatar jikina fari ne. Duk inda ya sanya bakin shi sai da ta ga yacce fatar gurin ya yi jajir. Nutsuwar da ta samu lokacin da ta tambaye ni ko jikina yana ciwo ne na ce mata a'a, ai ina period ne. Ba ta kuma magana ba. Sai dai na fahimci ajiyar zuciyar da take saukewa a sirrance. Haka ta gama yi min wankan na fito, bayan ta fita ni kuma na saka pad. Na fito na same su tare da Anty Taslima suna tattaunawa. Da alamun dukkansu ransu a ɓace yake.